Karsashi, Karsashi, littafi na 13. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabin mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Karsashi, littafi na 13. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda numfashi ta sauke tana ajiye wayar a gefenta. Fatan ta kada Allah ya sa ya zo gidan, dan ma ba za ta iya jurar ganin tozarcin Isman a gare shi ba. Miƙewa ta ta nufi ƙofar dan lokacin ɗaura abincin rana ya riga da yayi. Tana fitowa cak ta ja ta tsaya nan bakin ƙofar ɗin. A littafin ne gabata, idan masu saurare ba su manta ba, wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Da ɗumbin mamaki ta ke daɗa ware idanuwanta kan Isman da ke zaune akan kujera, wata budurwa na zaune akan cinyarsa, ta wani sakalo wuyansa da hannayenta, ta kawo fuskar ta dab da nashi tana yi masa magana. Shi ko hannunsa ɗaya ya saka ya tallafo bayan ta, yayin da ɗayan hannuwansa kuma ke riƙe da waya yana ɗan daddannawa. Baki buɗe Sidira take kallon su, sai dai kuma ta yi saurin janye idanuwanta tare da yin gyaran murya. Da sauri budurwar mai suna Tima ta waigo tana bin Sidira da kallon mamaki yadda aka yi ta ganta a nan bayan ta san shi kaɗai ne ma a cikin gidan babu kowa. Sidira ko tafiya kawai ta soma, ta zo ta wuce su ta shiga kicin. A ranta take ayyana girman lamarin nashi, ashe ma ba iya shaye-shaye ma ya tsaya ba, har da ma neman mata. A falo kuwa kallon tuhuma Tima take wa Isman, miƙewa ta a jikinsa ta zauna gefen shi tare da riƙo hannuwansa, sannan ta ce, "Isman, wace ce kuma wannan?" Ba tare da ya ɗago daga kallon ƙwayar idanuwanta da yake ba da kuma wayar da yake dannawa ba, ya ce, "Mai aiki ce." Ido Tima ta waro tare da faɗin, "'Yar aiki? Wannan ce 'yar aikin? Haba Isman, kada ka ci gaba da raina min hankali mana. Ashe dama ka yi aure ne, shi yasa ma da na buƙaci na zo ka ce min ma baka ƙasar. Yaushe ka yi aure, Isman?" Gabaki ɗaya ganin Sidra ya sa hankalin Tima mugun tashi, ta bi ta rikice ta shiga ta rasa ma me za ta ce. Dan kallon ta yayi kana ya ce, "Na ce miki 'yar aiki ce." Cikin rashin gamsuwa da maganarsa ta yi murmushi don wanda ya fi kuka ciwo. Ganin rainin hankali da yake mata, ya dubi wannan zankaɗaɗɗiyar yarinya ya ce wai ita ce 'yar aikin shi, sai kuma ta girgiza kai tare da faɗin, "Ba sai ka ɓoye min ba, ba sai ka ɓoye min ba, ni ban damu da kayi aure ba. Zan ci gaba da jiran ka idan ka gama more amarci, idan kana buƙatar ƙarin wani amarcin zaka iya nemo ni, ko yanzu ne ma a shirye nake." A cikin kicin kuwa Sidra na ɗaura girki ta fito, bata kuma kallon inda suke ba, ta zo za ta wuce ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Ke baki ga baƙuwa bace, ki kawo mata abun sha." Cak ta ja ta tsaya tare da juyowa da zummar ce masa baya daga cikin jadawalin aikinta ta kawo karuwa abin sha. Sai kuwa ta juya ta yi hanyar tausar zuciyarta ta haura sama domin kawo mata ɗin, don duk ya kwashe duk wani abun sha a nan ƙasa ya kai su sama. Tima ko baki buɗe take binta da kallo har ta haura sama, tana son ta gaskata wai shin da gaske ne yar aiki ce. Sai da ta kawo drinks ɗin ya sa ta ta buɗe ta zuba mata a kofi kafin nan ta gaskata cewa tabbas yar aiki ce da gaske. Sai dai tana da shan mamaki a ce kamar ma wannan ta kasance yar aiki, dan ta yi imani har idan matarsa ce ko yar kiyayya akai ko auren kiyayya akai musu, dole sai ta ga kishi akan idanuwanta yadda ta fito ta same su ɗin nan, bare kuma har ma ta je ta kawo mata abun sha. Ko da Sidra ta juya ta nufi ɗaki bayan ta, Tima kawai ta bi da kallo har ta shiga cikin ɗaki ɗin. Gabaki ɗaya ta sha jinin jikinta, wai a ce wannan ita ce 'yar aiki? Ba sai ma wani ya faɗa mata ba, ta san Sidra ta fita komai da komai, kyau, diri, komai ma na tsarin zubin halitta ta ɗiya mace, babu abun da Sidra bata fita da shi ba. Wannan ita ce Isman ya aje a matsayin 'yar aiki, matarsa kuma, to ta yaya za ta kasance kenan? Ta yi wa kanta tambayar a cikin zuciyarta. Sai yanzu ta samo amsar ta da ya sa ya ƙi aurenta, sannan kuma ya ƙi amsar ta yin buƙatar ta na mallaka masa kanta ko da bai aure ta ba, ya yi sex da ita, ta ƙi yadda, ya ƙi yadda shi. Wace ce Tima? Tima ɗiya ce ga wani hamshakin ɗan siyasa a Najeriya. Ta jima tana ɗawainiya da takon son Esman a zuciyarta, domin babu abin da bata sani ba na rayuwar Esman, musamman ma mu'amalarsa da mutane ko kuma ɗabi'arsa ko halayyarsa. Ita kuma ta riga da ta ji ta yadda, saboda tsabar son da take masa, duk ƙasar da zai je buga ƙwallo sai ta bi jirgi ta je ta same shi a can. Duk yadda ta so ta jawo hankalinsa, ta juyo da hankalinsa gare ta, ta gagara. Har kanta ma ta ce za ta bashi ta sha, ta sha tuɓe kayanta a gabansa, amma ko kallo ma bata ishe shi ba. Wasu lokutan yakan taɓa jikinta, sai dai kan baya wuce gona da iri, domin shi bai taɓa yin sex da ita ba. Duk da Esman ya rayu cikin Turawa, ba shi bai sa shi ma mu'amalar Banza da mata ba. Yakan iya bakin ƙoƙarinsa wajen kame kanshi domin baya kasancewa mai bin mata. Ba Tima kaɗai ba, akwai mata da yawa masu kawo masa kansu, baya sauraron su. Wannan shine takaitaccen labarin Tima. Ko da Sidra ta koma fitowa duba girkin, ba sa falo yanzu. Hakan ya sa ta wuce ta ci gaba da aikin da take yi kawai a gida. Da yammacin ranar tana zaune cikin ɗaki bayan ta yi wanka ta shirya cikin riga da take na atamfa. Tana zaune a bakin gado tana ɗan daddanna wayar ta gaba ki ɗaya kaɗaici ya biya ishe ta, kewar mama da ƴan uwanta duk sun bi sun addabe ta. A hankali ta ɗago kanta jin an turo ƙofar, ganin shine sai ta maida idanuwanta kan waya ta ci gaba da abun da take. Yana tsaye riƙe da ƙofar, daga nan bakin ƙofar ya ce, "Wa kika gayyato mun ne?" Ya shiga gida. Gefe kawai 'yar aiki ce. Wa kika gayyato mun shi gidana? Ke fa kawai 'yar aiki ce. Ba kya da ikon da zaki shigo min da wani cikin gidana. Na ce masa ya tafi, na aike ki. Saboda haka kada ki kuskura ki sake. Da sauri ta ɗago tana duban sa a ƙasar ta ce, "Kamal ya zo kenan. Kada ki ƙara gayyato min wasu 'yan iska cikin gida daga yau." Ya juya yana ƙoƙarin fita. Da sauri ta ce, "Shine zaka ce masa ka aike ni alhalin ina nan? Shi ba ɗan iska ba ne, kamilin mutum ne. Ko wancan karuwar da ta zo ba ce mata 'yan iska ba, ballantana kamilallen mutum." Ƙofar ya jawo ba tare da yayi magana ba sakamakon kira da ta shigo wayarsa a lokacin. Da sauri ta miƙe za ta yi waje, kiran Kamal ɗin ya shigo wayarta. Cikin hanzari ta ɗaga. Kamal ya ce, "Yanzun nan ma na bar ƙofar gidan yayanmu, na yi rashin sa'ar samun ki, na yi kuma farin cikin haɗuwa da gwarzonmu, har ma sai da muka ɗau selfie da shi. Dama na zo ne ma na sanar miki gobe idan Allah ya kai mu za mu ɗan yi tafiya da ahalina. Za mu yi tafiya da alhajina." Numfashi ta sauke jin dai Esman bai gwada masa bakar halin nan nashi ba. Ta yi masa fatan isa lafiya, nan suka lula duniyar masoya, tana liƙe da waya a kunne suna ta zuba love ɗinsu, hankalinsu kwance suna ta soyayyarsu. Bayan kwana 2 rayuwarsu a haka, Sidra ce kwance a ɗaki tana kallo a TV, hamma ta yi tare da yin salati. A hankali ta miƙe ta janyo kula da ta saka abincin na breakfast ɗin a ciki wanda take aje ta riƙa ci har dare. Ta zauna bakin gado tana soma ci. Ta ci yadda cikin nata zai iya ɗauka, kana ta rufe sauran. Fuskanta ta yamutsa dan yanzu kan ruwa kawai take da buƙata. Dama ruwan famfon kicin ɗin tana taruwa tana taransa a cikin kofi ta kawo ɗaki ta riƙa sha. Duk da san ma baya kashe mata kishi, haka take maneji da shi. Gashi kuma gaba ɗaya ta mamance bata tari ruwa ba lokacin da ta gama girki. Gashi ya kulle kicin ɗin ya tafi da ke ɗin. Tsaki ta ja tare da faɗin, "Dole ma in nemo ruwan sha don wallahi ba zan mutu da kishin ruwa ba." Ta miƙe da sauri sauri ta fita, cikin sauri ta nufi step ɗin don ta ji fitarsa ɗazun a mota. Bata kuma jin dawowar tasa ba. Tana shiga falon sama inda fridge ɗin yake ta nufa ta buɗe. Babu goran ruwa a ciki, drinks ne kaɗai a ciki. Rufe fridge ɗin ta yi tana faɗin, "Ruwa kawai nake jin ƙishinsa ba lemo ba." Da sauri ta juya ta nufi ƙofar bedroom ɗinsa ta tura ƙofar a hankali. Ta shiga cikin ƙofar a hankali ta isa inda fridge ɗin yake ta buɗe. Cikin hanzari ta ɗau babban gorar ruwa har hannunta na ɓari ta buɗe shi don ma ba ƙaramin kishi take ji ba. Sai da ta sha kusan rabin gorar kana ta sauke gorar ta maida murfin ta rufe. Ta kuma ɗaukar wani babban gorar ruwa sannan ta rufe fridge ɗin. Tana faɗin, "Zan sha har dare." Ta juya tare da ɗaga ƙafarta za ta bar ɗakin aka turo ƙofa. Da sauri cikin rawar jiki ta yi baya da hannunta ta ɓoye gorar ruwan a bayanta. Ido Esman ya zuba mata ganin ta a tsaye a cikin ɗakinsa cikin yanayin nuna rashin gaskiya. Sai kuma ya soma ɗaga ƙafarsa ya tako zuwa gabanta yayin da yake ci gaba da binta da kallon tuhuma. "Me ya kawo ki cikin ɗaki na lokacin zuwan aikin ki bai yi ba? Sata kika zo ki min ko?" Ya jefa mata tambayar yana mai ci gaba da tsare ta da ido. Dan dibirbicewa ta yi sai kuma ta saita natsuwarta ta ce, "Ni ba na sata, ban taɓa yi ba, ba zan kuma fara da yardan Allah a kanka ba." Ta yi maganar haɗe da murguɗa masa baki da ɗago hanci sama cike da tsiwa. Ya ce, "To idan ba sata kika zo min ba, me kike ɓoye shi a bayanki?" Ya faɗa tare da miƙa hannuwansa ya cafko hannayenta da ke suke ɓoye a bayanta. Ai ba shi ta saki gorar ruwan ƙasa saboda yadda ma ya riƙo hannuwan nata da salon mugunta. Bin gorar ruwan yayi da ido kana ya maida dubansa gare ta ya ce, "Okay, satar ruwa kika zo min ɗaki kenan ko?" Baki ta tura ta ce, "Kai, ni fa ba ɓarauniya ba ce, ƙishin ruwa nake ji, don kuma na ɗauki ruwa ma na sha bai zai taɓa zama na sata ba. Idan kuma hakan sata ne to kowa ma ɓarawo ne, tunda dai kowa yakan iya shan ruwa a duk inda ya gan shi. Ruwan kuma ai na Allah ne ba na mutum ba. Idan kuma mutum ya siya da kuɗinsa ne to ya ajiye wani ya ɗauka. Idan mutum ya siya da kuɗinsa ne ya ajiye wani ya ɗauka fa, shi ma ba sata ba ne? To ba za ki sha wannan ba. Akan ruwan bathroom ɗin aikin da kike ne shine ruwan shanki. Ko da a gidanku ruwan gora kike sha. Shi na ce a da a gidanku ruwan gora kike sha? Wani samun guri kawai ma, wuce ki ban wuri nan. Na daina ganin ki a nan wurin kamun kakkarya hannun nan naki. Yayi magana tare da nuna mata ƙofa yana bi mata alamar ta tafi. Baki ta turo gaba ta ce, Allah ba zan sha ruwa ba. Ba zan taɓa shan ruwan bayi ba, ni ko a gidanmu ma bana shan ruwan famfo dan baya kashe min kishi. Sauyin rayuwa ce kawai, amma mu ma ruwan gorar muke sha a gidanmu da. Yanzu kuma da Allah ya so ganin mu a haka bai hana mu kuɗin da za mu siya ruwan fiyo wata ba. Ni ban iya shan ruwan famfo ba dan ma baya kashe min kishi. Yace zaki ɓace min da gani ne koko sai na murɗe wannan bakin rashin kunyar? Tunda ba za ki sha na famfo ba sai ki zauna a haka, ba sai kin sha ruwan ba. Fita tai tana kunkuni da faɗin wallahi ba za ta sha na famfo ba yauwa, musamman ma famfon bayi. Haka kuma bata sha na bathroom ɗin ba har sai da ma ta zo girkin dare kafin nan ta sha a kicin, kuma ɗiban da ta ɗibi wanda za ta yi amfani da shi ta kai shi bedroom ɗinta. Shan ruwa kawai take ba wai dan ma yana kashe mata kishi ba. Sidira ma abociyar shan ruwan dare ce sosai ita. Duk nauyin baccin ta kishin ruwa na iya tada ta a cikin bacci. Hakan ne ta kasance da misalin ƙarfe 2 dare kishin ruwa ya biya tashe ta. Ta miƙe cikin magagin bacci ta isa inda ta ajiye ruwa da ta ɗibo a cikin kicin. Ai kuwa garin gigin baccin ta miƙa hannuwa za ta ɗau kofi ta ture shi. Ruwan ya kife a ƙasa. Sai a lokacin ta gama buɗe idanuwanta da bacci ke cike a cikin fal a cikin idanuwan nata. Tsaki ta ja cikin muryar bacci take cewa, shine zaka zube? Sai kuma ta nufi bathroom ɗin dan ji take ba za ta iya bacci ba idan bata sha ruwa ba. Famfo ta kunna ta kafa kanta ta soma sha babu ƙaƙƙautawa, cikin ta ya cika tam, sai dai kan bata fasa jin kishi ba. Miƙewa tai tana yamutsa fuska da jin wanda lokaci guda zuciyarta tana tsanan shi. Ta san zai yi hakan dan ma tana da yaƙinin shan ruwan bayi babu inda ma ta iya ne kawai da yasa za ta sha. Da sauri ta sunkuya akan toilet ɗin ta shiga sheƙa amai da ya taho mata a lokacin, sai da ta amayar da ruwan da ta sha duka kana ta nufi. Ta miƙe ta wanke bakinta ta maida numfarfashi. Sai da ta gyara ko ina da ta ɓata kamun nan ta fito. A bakin gado ta zauna tana ci gaba da maida numfashi. Wani irin mugun ƙishin ruwa ne take ji yayin da aman ta yi ya daɗa ƙara mata ƙishin ruwa. Zuciyarta kuwa shi hurewa yake da azabar ƙishin ruwa. Da ƙyar ta iya tattaro yawun bakinta ta haɗiye, ta miƙe da sauri ta ɗau hijabin sallarta ta saka ta fita a ɗakin. Don yadda take ji har idan ma bata sha ruwa yanzu ba tana jin kamar ba za ta iya wayan gari ba. Dare sama ta haura riƙe da wayarta tana haska hanya, duk wutan ɗakin side ɗin a kashe yake. Ko da ta shiga falon sama firij ta nufa ta buɗe ta ɗauko, ta ɗauka ko ya saka ruwa a ciki, amma sai ta ga babu, sai drinks ɗin ne kawai a ciki. Da sauri ta shiga waige-waige ko Allah zai sa ta ga ruwa, amma babu ko alamar ruwa a wurin. Numfashi ta fisge da ƙyar tukuma ta haɗiye miyau tare da rumshe idanuwanta da ƙarfi tana jan ajiyan zuciya take daɗa hurewa da ƙarfi tana jin ƙishi. Buɗe idanuwa ta yi ta sauke su akan ƙofar bedroom ɗinsa, idan har ma tana son ma ta sha ruwa to fa babu makawa dole sai ta shiga ɗakinsa. Sannan ta roƙe shi ya san mata. Ba ta da zaɓin da ya wuce hakan, a hankali ta shiga ɗaga ƙafarta har ta tako bakin ƙofa ta ɗaura hannuwanta jikin handle, sai kuma ma ta tsaya da tunanin har ma idan ta je ta roƙe shi to fa jin kansa zai yi kamar ma ya fi kowa, sannan kuma ya ƙara kaimi akan wulaƙancin da yake mata. To amma idan tana jin ƙishin ai ba za ta iya sarrafa kanta ba, dole ma sai ta samu ruwan da za ta sha tukunna ko. Kashe tocin wayarta ta yi tana kana a hankali ta murɗa handle ɗin ƙofar, ta tura ƙofar a hankali cikin sanda ta saka kai cikin ɗakin. Cikin ɗakin duhu babu haske, ko tafin hannuwanta ba ta iya gani a lokacin. A hankali ta soma da ƙafarta, duk da dai ba ta ganin gabanta amma takan iya hasko inda firij ɗin yake a cikin zuciyarta. Tana jin za ta iya isa gurin ba tare da haske ba. Wani irin garuwa ta yi da jin da jikin abu. Ai da sauri ta dafe goshinta da take mata wani tsabagen ciwo. Tana ma tsammanin ya fashe, dan ma ba ƙaramin azabar zafi take ji ba. Gaba ɗaya jikinta ya ɗau ɓari, ga zafi ga tsoro, bata kai ga daidaita natsuwarta ba ta ji hannun mutum a kafaɗarta. Wani uban ƙara ta suke mai cike da tsananin tsoro, ta yi baya da sauri ta kuma garuwa da wani abun. Tana ƙoƙarin ɗago wayarta ne ta kunna, tsabar ɓarin da jikinta yake wayar ta faɗi a ƙasa. Sai kawai ta kuma sakin wani ƙarar. Ke, rufa min baki. Me ya kawo ki ɗaki na tsohon daren nan? Me kika ajiye a nan da kika zo ɗauka? Ko sata kika zo yi mini? Ta ji maganarsa dab da ita. Wutar ɗakin ya kunna ya ci gaba da faɗin, Alhaji Musa ne turo ki ki kashe ni ko?
Kai ta shiga girgizawa, sai kuma ta ce, "Ni fa ruwa zan sha, ba wani abu ya kawo ni ba. Ni kuma ba ɓarauniya ba ce. Ka daina danganta ni da sata. Sannan kuma me zai sa ma baba ya sa in kashe ka?" Ke, ba magana na ce ki jera min ba. Ban ce ki je ki sha ruwan bathroom ɗazun ba. Yanzu me kika yanzu ma to ki koma ki je ki sha. Tunda dai ba sata kika zo yi ba. Allah, ni ba zan iya shan abun da zai kusa kashe ni ba. Ta yi maganar tana janye idanuwanta daga kansa don babu komai a jikinsa sai gajeren wando kawai. Ya ce, "Oya, wuce ki fita min, in kin je ma ki mutu a can." A hankali ta juya har ta kai bakin ƙofa, ta jiyo muryarsa yana faɗin, "Zo ki ɗauki, zo ki ɗauka, zan cire kuɗinsa a cikin aikinki don ma kin daina cin abinci kyauta a cikin gidan nan. Duk wani abun da zaki ci a cikin kuɗin aikinki zan ɗauke shi." Da sauri ta juyo don sosai take jin kishin, ta ɗauki babban gorar ruwa ta fita. A falonsa ta sha kusan rabi kana ta koma ɗakin, sai a lokacin ta samu bacci mai daɗi. Yadda take son baccin haka ya kasance mata. Da sauri ta juyo don sosai take jin kishin, ta ɗauki babban gorar ruwa ta fita. A falonsa ta sha kusan rabin ruwan kana ta koma ɗakinta, sai a lokacin ta samu bacci mai daɗi yadda take so. Washe gari kamar kullum tana yin sallar asuba, bata yadda ta koma ta kwanta ba, sanin kalar baccinta ba lallai ba ne ba ma ta iya tashi da sauri. Kicin ta tafi ta fara ɗaukan breakfast kafin nan ta fito can ta hango shi gurin motsa jiki, ta wuce ta haura sama. Ko da ta gama gyaran saman ta sauko, shi kuma lokacin ya haura sama. Ta shiga cikin kicin ta kammala aikin kana ta ɗauko nashi breakfast ɗin nan ta kai masa. Ta dawo kicin ɗin ta ɗauko nata ta shiga ɗaki, tana zama ta jiyo shi yana ƙoƙarin kulle kicin ɗin. Da sauri ta miƙe tuno da wayarta ta mance shi a cikin kicin ɗin. Tana fitowa yana zara key ɗin, da sauri ta ƙaraso inda yake tana faɗin, "Na mance wayata a ciki, ba ni key ɗin na ɗauka." Jefa key ɗin ya cikin aljihunsa kana ya juya ya soma tafiya yana faɗin, "Sai ki jira lokacin buɗe kicin ɗin, idan yayi sai ki ɗauki wayar taki." Da sauri ta sha gabansa ta riƙe ƙugu ta ce, "A wani dalili wayata ina ka bani kin ɗauki abata? A wani dalili zan bar wayata har wancan lokacin?" To, na ji an ƙi badawa, idan kina da ƙarfi ki kwata na gani. Hararsa ta yi sama da ƙasa kana ta ja tsaki ta juya. Hannu ya miƙo zai cafko ta, aiko da ta ɗaga ƙafa ta saka gudu nan jigajigan jikinta ya fara ba da sautin kacau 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 su jigidodin. Tsayuwa ya yi tare da zubawa bayanta idanuwa, ya lura duk sanda ma ta yi masa tsamin baki za ta gudu sai ya ji wani ƙara a jikinta. Har ta shige ɗaki yana tsaye. A hankali ya taka zuwa bakin ƙofa ya murɗa handle ɗin ya shiga. Tana ganin sa ta miƙe da sauri tana ja da baya. Ya matso dab da ita, ba ta yi aune ba ta ji saukar hannunsa kan ƙugunta ya cafko jigidar jikinta. "Me wannan, ya sunansa?" Ya faɗa yana murza shi. Da ƙarfi ta bige hannuwansa ta matsa baya tana aika masa harara. Sannan ta ce, "Kada ka kuma taɓa min jiki, ina ruwanka da sai ka san sunansa?" Tsaki ya ja kana ya juya ya nufi ƙofa ya fita. Yana gama breakfast ya zari makullin mota ya bar gida. Bai dawo ba sai bayan sallar isha'i. Sidira kam yau ta sha baccinta mai isa, domin tunda ta zo gidan bata samu ta yi bacci irin na yau ba. Kasancewar key ɗin kicin ɗin na nan a gurinsa bai isa ya kamata da laifin na rashin girki ba, tunda dai ya tafi da key ɗin. Tana zaune kan sallaya ya turo ƙofa, ta ɗago ta dube shi, sai kuma ta kawar da kanta ta ci gaba da lazumin da take. Daga bakin ƙofar ya ce, "Ke, ina abinci na?" Ba tare da ta ɗago ba ta ce, "Ka ba da key ne?" Key ɗin ya wurgo shi jikinta ya ce, "Tashi ki je ki dafo min tea yanzun nan ki kawo min." Ya jawo ƙofar ya fita. Sai da ta gama dukkanin addu'o'inta kafin nan ta fita ta je ta dafo masa tea ɗin. A ɗan ƙaramin flask ta zuba masa ta ɗaura shi akan ɗan madaidaiciyar tire ta haɗe da cup ta fito ta haura sama. Yana zaune a falo yana busa hayaƙin sigarinsa. Fuska ta shiga ya mutsawa tana kakkawar da fuskanta gefe. Ta zo ta gefen shi ta aje tire ɗin kan tebul ɗin da ke gefensa daidai lokacin da ya huro hayaƙin sigarin ɗin. Da sauri ta kai hannuwa ta toshe hancinta, ɗaya hannuwan kuma tana kore hayaƙin da shi tana wani yamutsa fuska cikin yanayi da kamar ma za ta yi amai. Ta juya za ta bar falon tana mai ci gaba da yamutsa fuska cikin ƙasa da murya sosai ta ce, "Mutum ba shi da aikin yi sai shaye-shaye da halin ƴan ƙwaya." Ta ja gajeren tsaki. Maganar da ta yi tamkar a kunnen shi, wani irin miƙewa ya tare da fisgota har sai da mata garu da jikinsa sosai. Ba ƙaramin tsorata ta yi da ganin yanayin da ya shiga lokaci guda da ya kamo ta a jikinsa ba.
Ta lura a duk sanda ma ta ce masa ma ɗan ƙwaya, ɗan shaye-shaye, irin wannan yanayin fuskar haka yake komawa. Sigarin ya kai bakinsa ya zuƙa hayaƙin da ya cika bakinsa, kana jefar da sigarin ƙasa, sannan ya kuma janyo ta jikinsa sosai, ya tallafo kanta da hannunsa ɗaya, ɗayan hannun kuma ya matse bakinta sosai, ya ɗura lips ɗinsa kan nata, ya hura mata hayaƙin sigarin a cikin bakinta duka, sannan ya ɗago kansa ya sa hannuwa ya toshe bakin nata, ya daɗa tallafo kanta sosai da sosai da ƙarfi. To, a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.